Nan da nan labari ya zagaye ko'ina akan an kama Salim Sadiku. Sadiq shine mutum na farko da ya fara gani a nan Najeriya, kasancewar wani abokinsa yana airport ɗin, don har sun gaisa da Salim. Wannan abu ya faru. Mai Martaba yana fada, Waziri ya zo masa da mummunan labarin da ya hargitsa shi. Yana nan zaune ya kafa Waziri da ido a lokacin da fada ta ɗauki salati. Bai zaci idan har Waziri zai gaya masa mummunan saƙo irin wannan zai iya zuwar masa ta haka ba. Don haka ne ya fi jin zafin abin da Wazirin ya yi masa. Duk da yana cikin halin ruɗewa, hakan bai nuna ko a ƙwayar idanunsa ba. Lamarin da ya sa kowa ya shiga taitayinsa. Sarki ya yi murmushi sannan ya yi gyaran murya. Sai dai ya kasa maganar da yake so ya yi, don haka ya zaɓi ya yi shirun kawai. Jakadiya ta samu Fulani domin zancen har ya zagaye ko'ina, amma ita bata ji ba. Sai da ta gama lallaɓa ta sannan ta gaya mata an kama gudan ɗanta da cocaine. Fulani ta miƙe a gigice ta yi hanyar waje. Jakadiya ta riƙe ta, sai kawai ta rushe da kuka tana cewa, ba zan taɓa yarda Salim ne aka kama ba. Yakumbo da suka sako kai ta dubi Gambo sannan ta ce, ɗan yau har shaidarsa za a yi? Shekarunsa nawa a can ƙetaren? Kika sani ko halayyarsa ta sauya? Allah ya shirya mana zuri'a kawai. Fulani ta kafe su da ido kamar mai son tuna wani abu. Ta goge hawayenta tana ajiyar zuciya. So take su fita su bata wuri ta samu damar yin kukanta. Su Yakumbo kuma suka ƙi fita. Ita kuwa Sadiya zaman 'yan bori ta yi, tana kururuwa. Ta yi kuka sosai domin gaba ɗaya aikin da ta kashe ma kuɗi ya wargaje. Don haka ne ta dinga kuka. Ga abubuwan da ta sha suna ta tsuma ta, ga shi babu halin fita. Shi kuwa sarki da ƙyar ya daure aka ƙarasa zaman fada da shi. Ba Fulani ke da girki ba, Yakumbo ce, ita ya aika ta kirawo masa Fulani domin yana da tabbacin tana cikin mawuyacin hali. Da ƙyar ta iya fitowa tana sanye da dogon hijabi. Fuskar nan ta yi jazir saboda kuka. Yakumbo ta nemi ta zauna, ya ce ta tashi ta fita. Jiki babu ƙwari ta fice. Ta so ta tsaya ta ji me za a ce. Yana nan tsaye ya juya wa ƙofa baya yana kallon windo. Idanunsa sun kaɗa sosai. Ya ji shigowarta don haka ya juyo. Gaba ɗaya suna duban juna. Hawaye ta gani kwance a fuskar Mai Martaba. Hankalinta ya sake tashi. Abin da bata taɓa gani ba kenan a tsawon rayuwarsu, sai yau akan Salim. Yanzu Salim kake yi wa kuka? Ta faɗa cikin kuka. Ya saka hannu ya goge mata hawayenta, ya rungume ta yana jin saukar hawaye. Yanzu Salim yana cikin mawuyacin hali. Bai taɓa kwana a irin wurin nan ba. Yau za su wulaƙanta mini ɗa. Yau Salim zai tabbatar da ya shigo duniya. Ba zan yafe wa duk wanda ya zama silar shigar ɗana a cikin irin wannan masifar ba. Fulani ta ƙanƙame shi tana ci gaba da kuka. Duk maganganun da suke yi a hankali suke yin sa. Shi ya sa ko da Yakumbo ta laɓe, babu abin da take ji. Mai Martaba, ka yi wani abu mana. Ka yi amfani da matsayinka ka fitar mana da ɗanmu. Ya ɗan yi shiru sannan ya ja ajiyar numfashi. Babu abin da zan iya yi. Ko zan iya yin wani abu? Ba zan yi ba. Zan bar gaskiyar Salim ta fitar da shi. Idan na ce zan yi wani abu, yanzu talakawana za su ga kamar ya aikata ɗin ne. Ni kuma nake so a danne gaskiya. Idan na bari hakan ya faru, gaba ɗaya na ɓata wa Salim suna kenan. Zai zamana ba zai taɓa iya gadona ba. Fulani ta dinga kuka tana jin kamar za ta mutu. A nan ta zube a jikinsa ba ta numfashi. Ya ƙanƙame ta sosai yana cewa, Fulani, kada ki yi mini haka. Ke jajirtacciyar mace ce. Kada ki bari zuciyarki ta yi rauni da yawa. Ya shimfiɗar da ita ya shafa mata ruwa. Ta buɗe idanu tana kallonsa. Ya saka waya ya kira Yakumbo. Tana zuwa ya ce mata Fulani a nan za ta kwana, don haka zai rama mata kwana ɗayanta idan girkin Fulanin ya zagayo, saboda ba ta jin daɗi. Yakumbo ta jinjina kai, ba ta isa ta yi musu da shi ba, sai dai ta ji mugun zafin irin wannan cin fuskar. Amma kuma da ta tuna a yanayin da za su kwana, sai ta ji farin ciki. Mai Martaba namijin duniya.
Ya yi ƙoƙari wurin dawo da hankalin Fulani, ya yi mata nasiha, ya kuma nuna mata yadda za ta yi da mutanenta ba tare da sun gane sun ci galaba ba. Bai bar ta ba, kusan a jikinsa ta kwana cikin damuwa. Washegari ta ci ado kamar babu abin da ya faru, amma da zarar ta tuna sai ta ji kuka ya taho mata. Shi ɗin dai yake ta ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Shi ɗin ma ya kimtsa ya fito da kansa ya keɓe da malamai akan a yi ta addu'a. Bayan ya shigo fada ne ya yi bayanin da ya ba kowa mamaki. Na samu kira daga hukumar London. Na ji abubuwan da suka faru. Ba na goyon bayan ƙarya. Ba zan je domin dawowa da ɗana ba. Amma kuma idan har bai da hannu a wannan abun, insha Allahu zai fito ya zo ya same ku. Idan kuwa suka gama bincikensu har ya tabbata yana da hannu dumu-dumu, ina mai baƙin cikin sanar da al'ummata na yafe shi a cikin 'ya'yana. Sannan ina cikin ƙoshin lafiya kamar yadda na ji da yawanku kun damu ku ji yadda nake. Ina da hawan jini, amma wannan lamarin bai tashi hankalina ba, bare har jinina ya hau. Waziri dai ko yaƙen ya kasa yi. Ba haka ya so labarin ya kasance ba. Ya so a ce sarki yana can a kwance cikin fita hayyaci. Duk da haka dai ya ɗauke masa farin cikinsa gaba ɗaya. Duk hanyoyin da Fulani ta san za ta bi domin ganin an fitar mata da ɗanta, abin ya faskara. Ita kuwa Sadiya ana kwana biyu ta kasa haƙuri, ta saka aka shigo mata da Samuel a karo na farko. Ta rufe ko'ina suka gangara kan abin da suka saba. Sai da ta gamsu sosai da daddare ta sallame shi. Sai dai kuma tuni asirin da ta yi domin Salim ya koma kan Samuel, domin ji ya yi bai taɓa son wata halitta ba kamar Sadiya. Da ƙyar ta iya shawo kansa ya kasa dawowa a daren. Da ta ga zai tona mata asiri, sai ta ƙirƙiri zuwa London domin ta binciki halin da mijinta yake ciki. Hatta Gwaggo Sahura sai da ta ji daɗin hankali irin na Sadiya. Sai dai ba ita kaɗai ta tafi ba, ita da Samuel suka tattara suka tafi. Har ta sauka ba ta nemi Salim ba, suka ci gaba da shaƙatawarsu kamar ba su da wata matsala. Ita kuwa Salma ba ta san me yake faruwa ba, domin Fulani ta toshe duk wata hanyar da za ta iya jin komai. Tana tsoron ta gaya mata hankalinta ya tashi, ta samu matsala a karatunta. Yau ma kamar kullum wurin hutawa ta nufa domin tana kewar Salim. Tana nan zaune tana ɗauke-ɗaukenta ta hango Samuel da Sadiya. Da farko ta zaci ko kama ce, don haka ta kafe su da idanu. Sosai ta gane Sadiyar ce dai. Ta yi mamakin yadda Salim zai iya barinta tana yawo a London har da wani ƙato. A gigice ta sake kallon su, ganin sun rungume juna suna kissing juna. Yanzu har lalacewar Sadiya ta kai ta nemi arne da igiyoyin aurenta a kanta. Da sauri ta dinga ɗaukar su hotuna, har da su bidiyoyi ta dinga ɗauka. Abin ya ci gaba da bata mamaki. Tana so ta cire shakku, da haka ta saita wayarta a rikodin sannan ta ƙarasa, don ta san ba ta taɓa gane ta ba. Ko babu face mask a fuskarta, ballantana kuma da akwai shi. Ta ɗan bangaje ta har sai da ta kusa faɗuwa. Da sauri ta ɗago tana masifa cikin Turanci, duk da Salma ta ji muryarta amma so take yi ta yi Hausa, don haka ta ce, "Ke ba ki gani ne kika tsaya a hanya?" Oh, ashe ba ta jin Hausa. Kalle ta kamar tsinke. Habawa Sadiya ta fitittike ta koma Hausa. "Kin zaci ba na jin Hausar ne? Za ki zage ni? Idan kika sake kika yi mini rashin kunya, sai na ga gatanki a wurin nan. Wato kuna amfani da harshe wajen zagin wanda baya ji ko? To kin yi kuskure, cikakkiyar Bahaushiya ce ni." Samuel ya ambaci sunan Sadiya akan ta zo su tafi. A nan tsaye suka bar Salma kamar ruwa ya cinye ta. Idanunta cike da hawaye. Yanzu jinin Fulani ake cuta tana kallo.
Abin ya dame ta matuƙa, don haka ta bi bayansu ba tare da sun san tana bin bayansu ba, har masaukinsu da babu nisa da wurin shaƙatawar ta gani. Ta koma ta yi ajiyar zuciya. Tana mamakin ina Salim da har Sadiya take tare da wannan ƙaton arnen.
Haka ta dawo gida jikinta a sanyaye. Da ta ga damuwar ta hana ta barci, gashi suna gab da zana jarabawarsu ta ƙarshe, sai kawai ta tashi ta yi nafilfili, ta yi karatun Alkur'ani. Ta ɗaga waya da nufin ta gaida Fulani, kasancewar tun jiya take kiranta ana cewa a kashe. Yau ma wayar a kashe, don haka ta kirawo Saddiƙa suka sha hira. Kasancewar dukkansu sun kammala karatunsu amma kuma ba su yi auren ba, suna ci gaba da digiri ɗinsu a Zaria. Saddiƙa ta ɓoye mata komai kamar yadda Fulani ta buƙata. Suka dai yi hira har take tabbatar mata da insha Allahu za su zo London a lokacin da Salma ta kammala karatunta. Daga nan ta kirawo Inna, ita ma ta ɗaga amma bata gaya mata komai ba. Don haka bata damu ba, ta ci gaba da karatunta babu ji babu gani. Wasa-wasa sai da ta yi sati 2 sannan ta iya samun Fulani. Tana ɗauka Salma ta fashe da kuka. Hankalin Fulani ya sake tashi, jikinta yana kyarma. Take tambayar ta ko lafiya. Cikin kuka ta ce, "Ban san me na yi miki ba, kika ƙyale ni, ba ki ji ko ina lafiya ba. Kin ce in yi karatu. Umma, me yasa za ki haramta mini samun muryar da ke ƙarfafa mini gwiwa? Jarabawar ƙarshe zan yi fa." Fulani ta yi ajiyar zuciya, ta sake jin ƙaunarta a zuciyarta. "Kada ki damu, na ɗan yi zazzaɓi ne, bana so ki damu shi yasa. Ya karatun?" Ta ɗan yi shiru ta ce, "Me yake damun ki? Sai in rubuta miki magani." Fulani ta girgiza kai ta ce, "An ce wai jinina ne ya ɗan hau." "Umma, me yake damun ki da zai sa jininki ya hau?" Ta ɗan yi ajiyar zuciya. "Kin san lamarin gidan nan Salma." Ita ma ajiyar zuciya ta yi. "Babu abin da baki gani ba. Ki yi haƙuri, lafiyarki ta fiye mana komai. Yanzu a aiko mini da magungunan da suka baki. Zan siya miki wasu. Akwai wacce za ta zo Najeriya, sai kawai in bayar da saƙon magungunan a kawo maki. Saboda magungunanmu na nan sun fi kyau akan na can Najeriya." Fulani ta ji sanyi sosai. Ko a haka Salma ta tsaya, ta san ta riga ta cimma burin abin da take so ta cimma. Sun daɗe suna tattaunawa sannan suka yi sallama. Masarauta kuwa da mutanen gari ba a bar su a baya ba wajen tofa albarkacin bakinsu. Kowa da irin gulmar da yake yi. Salim kuwa ya sha zagi da tofin alatsi ne a wurin wasu, wasu kuma gani suke yi Salim ba zai iya aikata hakan ba. Sadiq yana tsugunne a gaban Fulani, kansa a ƙasa yana koro mata bayani. "Wallahi babu yadda ban yi ba su bar ni ma in gana da shi, yadda kika san wani ɓarawo sun ƙi amincewa. Don Allah Umma a gaya wa Mai Martaba ya tashi mutanensa a je a kai wa Yarima agaji, yana cikin wani hali." Ya ƙarashe da gangarowar hawaye mai zafi daga cikin idanunsa. Fulani ta yi shiru tana jin tashin hankalinta yana ninkuwa. Ta kasa jurewa, don haka ta fashe da kuka. Dama Sadiq jiran ƙiris yake yi shi ma, don haka hawayensa suka ƙara yawa. Cikin kuka mai tsanani yake cewa,
"Ku daina kawaici, ku je ku taimaki Yarima. A yanzu ya fi buƙatar taimakon ku fiye da na kowa." Tun da Sadiq yake, zai iya cewa tun kukan yarinta bai taɓa kuka irin wannan ba. Ramma ce ta dinga ba su haƙuri, tana roƙon su akan su yi haƙuri kada mutane su ji. A ranar Fulani ta kasa barci, kasancewar ita ke da girki. Tana shiga wurin Mai Martaba ta fashe da kuka. "Ka yi wani abu akan Salim, kada in rasa shi." Ya kafe ta da ido kawai. Ko jiya sai da likitansa ya gargaɗe shi akan yadda jininsa ya yi mugun hawa. Ya rungume ta ya saka hannunta a ƙirjinsa. "Kin ji yadda nake ji? Abu biyu ya hana ni isowa gare shi. Na farko, ƙasar waje ba irin ƙasarmu ba ce. Na biyu, idan har na fara bin hanyoyi zai zama abin magana. Babu abin da ya gagari Allah. Muna addu'a, mun saka a yi. Babu wata hanyar da za mu iya fitar da Salim da ya wuce hanyar yin addu'a. Don haka ki je ki yi alwala, ki zo mu kwana a kan dadduma. Insha Allahu zai yi nasara." Fulani ta amince da shawararsa, don haka ta miƙe ta bi bayansa. Ita kuwa Salma hankalinta bai wani kwanta da yanayin da take jin Fulani ba. Ga soyayyar Salim yana sake huda zuciyarta. Rashin ganinsa ba ƙaramin zazzaɓi ya saka mata ba. Tana so ta yaƙi zuciyarta akan ta daina damuwa da wanda bai san tana yi ba. Duk inda take tunanin za ta iya ganin Salim,
Ta bi hanyoyi, amma duk a banza. Shi kuwa Boka Sadau yana nan yana jiran ranar babban aljani zai sake dawowa domin ya karɓi abin da zai mallake Sadiya gaba ɗaya, wanda za ta ji duk duniya babu abin da take son rayuwa da shi idan ba shi ba. Duk da ya sami kanta a wurin saduwa, ta yadda duk lokacin da ya buƙace ta, bata taɓa yi masa musu ba. Abubuwa sun zo sun wuce kamar ba a taɓa yi ba, sai dai zaman Salim a wurin ya fi komai tsayawa kowa a rai. Sannan babu wata hanyar da za a sami yadda Salim zai fito. A dalilin hakan sarki ya kwanta mummunan jinya. A fuskarsa baka isa ka gane yana da matsala ba, amma kuma a baɗini yana cikin halin tashin hankali. Duk wainar da ake toyawa, Salma bata san komai ba. Hasali ma tana can tana tunanin yadda za ta guje wa Salim, tunda ta san ba zai taɓa son ta ba, ita kuma ganinsa zai dinga hargitsa ta. Cikin hukuncin Allah, a yau su Salma suke kammala jarabawarsu ta ƙarshe a makaranta. A wannan rana ta kirawo Fulani tana fitowa daga ɗakin jarabawa. Tana hawaye take gaya mata insha Allahu burinta ya cika, yanzu za ta tsaya har ta yi defense da sauran abubuwan. Da haka za su tsaya har zuwa lokacin da komai zai kammalu. Daga nan kuma za su tsaya domin za a yi musu bikin kammalawa da abubuwan da ba za a rasa ba. Don haka tana so Fulani su fara shirin zuwa London. A daidai wannan lokacin ta samu mummunan labarin da ya sanya ta zamewa ta zauna a ƙasa kawai tana zare idanu. Kuka Fulani take yi sosai, irin kukan da Salma ta fahimci akwai matsala a tattare da ita. Ko dai wani ya mutu ne, kamar ana ɓoye mini wani abu. Fulani ta share hawayenta ta zayyane wa Salma komai, har da rashin lafiyar Mai Martaba. Salma ta daɗe bata ce komai ba. Daga bisani ta ce, "An kama Yaya Salim, an kama shi da cocaine fa." "No, a'a, ba dai Yaya Salim ba. Me yasa ba ku gaya mini ba? Waye ya shigo cikin ahalin nan ya tarwatsa farin cikinsu? Waye wannan?" Fulani tana kuka ta kasa magana. Salma ta daddage ta fasa kuka mai ban tausayi. Jikinta har kyarma yake yi saboda kuka. Ta sake ƙanƙame wayar kamar wani zai ƙwace mata. Hasko shi take yi a ranar da ta gan shi. Idanun Salma suka yi jazir saboda kuka. Abu biyu ke damunta. Tana so ta koma gida saboda ta lura da ciwon Mai Martaba. Ba ta so su rasa shi a irin wannan gaɓar. Na biyu kuma bata san ta inda za ta fara ba. Jikinta babu ƙwari ta miƙe da ta fahimci tuni Fulani ta sauke wayarta. A ranar a tsaye ta kusan kwana saboda kaiwa da komowa da take yi. Ta ɗauki kyamara ɗinta ta dinga kallonsa tana kuka. Wando ta saka ta ɗora doguwar rigarta mai kauri. Ta ɗauki hulan sanyi mai gashi ta ɗora a kai. Yau duk inda aka kai Salim sai ta nemo shi. Ba za ta bar ƙasar nan ba sai da Salim. Ko da hakan yana nufin shi ne aiki na ƙarshe da za ta yi a duniyarta ne. Wannan karon ba ta saka face mask ba. Tana zuwa ta ci karo da wani baturen ɗan sanda. Idan ba ta mance ba, ya yi ta binta a kan yana son ta, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa ba shi fuska ba. Ya yi mata sanin da ko face mask ta sanya sai ya gane ta. Da hanzarinsa ya ƙaraso wurinta. Tana bala'in burge shi, sannan a shirye yake da idan ta amince za ta aure shi ya mallaka mata komai nasa. Cikin sanyi take magana, domin kuwa ta riga ta karaya. Bayan ta kwashe dalilin zuwanta, ya zura mata idanu. Ko alama baya son ta yi shiru. "Ok, yanzu kina da buƙatar ganinsa ne?" Ta kafe shi da idanu. Ta yaya masu kuɗi, masu mulki sun nemi ganinsa an hana su, amma ita a cikin lokaci ƙalilan har an amince mata da ta gan shi? Bata shirya ganinsa ba, domin ta san idan ta je wurinsa a yanzu wani abun ne zai faru daban. Don ta san ba za ta iya barci ba. Ta girgiza kai ta ce masa, "Babu komai, dama na zo ne in ji yadda aka kama shi." Da hanzari ya nuna mata hanya, tana takunta a natse har suka isa wani madaidaicin ofishi. Ta zauna ta haɗa ƙafarta a kan wani tana girgizawa. Hawayen da ke ƙoƙarin sauka ta yi ƙoƙari wajen mai da shi. Da sauri baturen nan ya je ya ɗauko fayil ya zuba mata a gabanta, sannan ya karyar da kai.
Dokar mu a nan tana da tsauri, da ba haka ba da ban yarda na bar damuwa a fuskarki ba. Duk girma da matsayina ban isa in fitar da ɗan uwanki a cikin wannan hatsarin da ya shiga ba. Salma ta ɗan aika masa da saƙon murmushi wanda iyakarsa fuska. Ta ɗora fararen idanunta da ke ɓoye a cikin farin gilashi irin nasu na likitoci a bisa fayil ɗin da ke ajiye a gabanta. Tsaf ta karanta laifukan da aka kama shi a kansa. Ko ta yi masa bayanin ba zai taɓa aikata hakan ba. Babu wanda zai fahimce ta. Don haka ta dube shi ta ce, "Kuma na ga Yaya Salim yana fama da ciwon ciki ko?" Ya gyaɗa kai sakamakon ganin yadda ta kafe medical check-up ɗinsa da idanu. Baya buƙatar a yi masa bayanin ta yadda aka yi ta iya karance cukurkuɗaɗɗen rubutun. Yana sane da tana ɗaya daga cikin likitoci masu ƙarancin shekarun da ake alfahari da su a wannan ƙasa nasu. Ta miƙe ta dube shi sosai ta ce, "Zan iya duba shi domin tabbatar da irin maganin da za a ba shi?"